Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 12. A yi sauraro lafiya. Kallon Hafsat Umma ta yi domin gaskata maganar Aisha, amma Hafsat ƙasa da kanta ta yi ba tare da ta ce da su komai ba, illa Khalil da ke ƙara yau Hafsat kallo, wanda shi kam ko uwarsu ɗaya da Hafsat ne ba zai damu ba, tunda ba auren soyayya zai ba dama. Hafsat, kin san wannan ne? Kallon Hakila ta kuma yi a karo na biyu sannan ta ce, ƙawata ce tun muna yara. Umma kallonta ta mayar kan Hakila wacce zuciyarta ba abin da yake yi sai bugawa, yanzu shikenan Hafsat ta tona mata asiri. Hakila, je ki gida, za mu yi magana da ummanki a waya. Jiki a sanyaye ta fita tana mai ƙara tsanar Hafsat, haka zalika Aisha, saboda bata ga dalilin da zai sa su katse mata burinta ba. Amma ba komai, ko ma yaya ne, ita dai sai ta auri Khalil kuma cikin watan nan, saboda ai akwai gidan malamai da bokaye in Umma ta ƙi yadda da auren su. Hakila na fita Umma ta zauna bisa kujera tana mai harara Hafsat. Dan ubanki kina ƴar talaka da ke? Me ya kai ki harka da ƴar masu kuɗi? Gashi yanzu kin wargaza min lissafi saboda ɗana ba zai taɓa auren mace irin ki ba. Ita dai Hafsat gyara zaman gilas na idonta ta yi saboda kwanan nan idonta yakan ɗan mata ciwo, shi yasa ta koma sawa. Umma, me laifin Hafsat? Sai ham Aisha, ki bar ni da ɓacin raina kan na koma kanki, yarinyar nan da na gani asirce ki tai, don ba yadda zai a ce duk gidan nan ke kaɗai ce mai son ta. Aisha za ta kuma yin magana, Hafsat ta girgiza mata da kai don ba bai dace a ce tana sa'insa da mahaifiyarta ba. Juya ta da niyyar mayar da tire da ta sa wa baƙo su abinci kicin, daga nan kuma ta koma shashin su bayan ta ajiye ne. Ganin gaba ɗaya Umma ta rasa sukuni yasa ta nufa hanyar fita don ta san in ta tsaya ƙarshe a kanta Umma za ta sauke haushinta. Tana tafiya tana wasa da yatsun hannunta inda take tunanin shin ta yaya aka yi Akila ta zama budurwar Khalil bayan ta san mugayen halayensa. To ko dai dole aka mata ne? Yanzu kam ai ko menene ne ta ji daɗi da Umma ta nuna ba ta son auren, saboda ta san Hakila in ta shigo gidan ba zai wuce irin wahalar da ke sha ba, ita ma za ta tarar. Da wannan tunani har ta isa ɓangaren su da sallama, amma bata ga Baba Ladi ba, sai can ta tuna cewa ta ce mata akwai aikin da za ta je ta yi, za ta je gyaran musu. Ta hau gado amma ɗakin ta hau yi, amma hankalinta ya kasa kwanciya, don haka ta ɗauko waya tare da kiran Hakila, amma bata ɗaga ba. Ita kuwa Hakila tana ganin kiran Hafsat ɗin, don lokacin tana cikin adaidaita, ta yi tsaki ta ja game da mayar wayar sa waya a silent. Suna isa ta ba mai adaidaita kuɗinsa, sannan ta shiga gida rai a ɓace. A falo ta tarar da ummanta. Hakila na riya na ga kin dawo. Umma, ba wannan ƴar iskan matan nan ba, wai dan an ce ni ƙawar Hafsat ce shine wai ba ta son auren. Miƙewa umman tai tana faɗin, yanzu cin fuskar da ta yi miki kenan? To wallahi ban damu da matsayin mijinta ba, amma ba zan bar ta ba. Bari ki gana kira Hajiya Balaraba. Umma, kada ki kira su. Dan me zaki ce haka Hakila? Ke kaɗai ce fa gare mu, ba su ji daɗi ba amma dan su ba su ji daɗi ba ba ma ɗansu ya samu kamar ki. Umma, don Allah kada ki kira su, ga kamar na sai su ga kamar na rasa mijin aure ne. Kuma kin yi gaskiya. Har zuwa yanzu Hafsat bata daina kiran layin Hakila ba, ganin ba za ta bari ba yasa Hakila tsaki, sannan ta ɗauki waya cikin muryar da zai nuna tana cikin tsantsan damuwa. Ta ce, "Sweetheart, zan kira ki anjima, yanzu ina son kasancewa ni ɗaya." To, ta ce da ita cikin tausayawa. Hakila don muryar da ta ji to na irin wannan dream man nata da ke manta a kan shi ne, anya ko za ta iya barinsa ta auri wani? Ita kuwa Hakila tuni ta shirya kuɗi don gidan malam za ta sa, amma bata son ummanta ta sani saboda ta yi wa kanta alƙawari sai ta shiga can gidan. Hajiya Balaraba, na ce miki ba na son wannan auren. Yanzu kina so ki ce min tsoron Hafsat kike ji, ƙawarta yarinyar nan a nawa take? Ba haka ba ne, ki barta inda kika ganta saboda makircinta ya fi ƙarfin tunaninki. Duk makircinta ai ko ƙafarki bata kamo ba. Gaskiya na san ko na yarda da wannan auren, Hafsat za ta zuga ta ne ta ɗora ta kan hanyar da ta ja, tunda ni kam daman ta san ba son ta nake ba. Wallahi kin ban kunya, ni ko zan so ganin Hafsat ɗin nan. Ke kam ƙawata ki nemo masa wata. Zan dai bincika amma ban ce za mu samu kamar Hakila ba. Daga haka suka yi sallama bayan sun yanke shawarar za a nemo wa Khalil ɗin wata.
Ni Zulai ina na isa da barin Khalil a wurin ƙawar Hafsat? Na san in ta ciki ma don baƙin ciki kan mu sani Hafsat za ta zuba saboda baƙin zuciya gare ta irin ta ubanta. Safa da Marwa Umma ta ringa yi a bedroom nata inda Khadija ke kwance tana game ko a jikinta. Girki Hafsat ta ɗora musu ita da Baba Ladi, ai ko gama ta yi daidai da dawowar Baba Ladi tare da ƙawarta. Jin Baba Ladi na cewa shigo mana yasa Hafsat ɗin miƙewa, ga mamakin ta waccan tsohuwar da suka taimaka mata lokacin da take neman abbanta. Ce da fara a fuskar ta ce, "Kaka ke ce?" "Eh Hafsat. Sannu da zuwa," ta ce, sannan ta ɗauki ɗan kwalin da ta ɗora a kai tare da nufar kicin ɗin ta kawo musu ruwa da abinci. "Ladi, daman kin san Hafsat ce?" "A ita ce wacce nake baki labarin mata Haidar." "Allah sarki, yanzu dama Hafsat na sani ce, amma ba komai, kamar yau ne komai zai wuce." Ita dai bata ce da su komai ba, sai ma kayanta da ta dama ta cire ta ajiye akan gado don dama za ta zaɓi wanda za ta je makaranta da shi ne gobe. Ta fara duba su kuma suna cin abinci suna ɗan taɓa hira don tun kafin mijin Baba Ladi ya rasu su ƙawaye ne. Bayan sun gama ne kaka ta dubi Hafsat ɗin tana faɗin, "Yaushe kika fara sa tabarau?" Murmushi kawai ta sannan ta ce, "Ya kwana biyu saboda daman idona yana ciwo." "To Allah shi kyauta, amma Ladi ya kike fama da mutuniyarki don na ga ba magana take ba?" "Ni ma ɗin dai kullum hirar mu bata wuce bata wani tsayi." Matar da Hafsat ta naɗa ma kaka sun daɗe tare da Baba Ladi suna hira, sai can goshin magariba ta tafi bayan sun yi sallar magariba. Sai Hafsat ta ce cikin gida domin yin serving nasu, amma Umma da Khadija ba su fito ba, don haka ta yi serving nasu Asma'u kawai. Waɗanda sai harara suke watsa mata, amma tai kamar bata san su ba. Abin ya musu ciwo sai Farida ta watsa mata miya a kaya, amma kawai ta ce ba tare da girgiza kai, inda ta juya ɓangaren Hajiya Nana ta yi serving nata. Ita dai Hajiya Nana bata ce komai ba saboda ta gaji da zaman gidan. Dadi kawai take jira, kullum sai ya ce mata gashi a hanya, amma baya zuwa. Tana gama serving nasu ta koma inda ta tara Baba Ladi kam har ta idar da sallah. Ita ma alwala ta yi sannan ta zo ta yi sallah a gefen Baba Ladin. Bayan ta idar ne ta kalli Baba Ladi ta ce, "Baba, ni fa gobe insha Allahu zan koma makaranta. Haidar ɗin ya baki ne?" Ƙasa da kanta ta yi sannan ta ce, "A'a." "To ya zaki da ayyukan gidan nan, don kin san Hajiya ba barin ki za ta yi ba." "Insha Allahu ƙarfe 3 zan tashi sai na musu breakfast, bayan na yi serving nasu kuma sai na dawo na shirya na wuce na rana, kuma in na gama banda lecture ko kuma lectures ɗin bayi da amfani sai na dawo." Cikin tausayawa Hafsat ɗin Baba Ladin ta ce, cikin tausayawa Hafsat ɗin Baba Ladi ce, "Don Allah taimaka mu, amma fa ki kula sosai." "Allah ya taimaka, amma ki kula sosai." Ta ce, "To insha Allah." Sannan cewa Baba Ladi, "Sai da safe. Ba za ki ci abinci ba ne?" "A'a, a ƙoshe nake." Gyara wajen kwanciyar ta tai sannan ta kwanta. Amiko tana kwance kamar kullum, ba wani ci gaba da ake samu, gashi tun da Haidar yayi aure bai kawo mata matarsa ba. Ita dai an bar ta da kallon TV kawai, sai kuma in Haidar ya shigo ya gaishe ta nan za ta kafe shi da ido tana ta kallon sa kamar a ranar ta fara ganin sa. Suleiman kuwa zuwa yanzu ya kasa zama don ya tabbata abokin nasa son Hafsat yake, don ya fara neman hanyar da zai nesanta su da juna, ya kuma cusa tsanar Hafsat a zuciyar Haidar ɗin. Hakila ma yanzu kam ta samu zuwa gidan malaminta a yau, inda za ta tabbatar masa kafin sati Umma za ta zo har gida ta ba su haƙuri. Jin wannan zancen ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Washe gari kuma kamar yadda Hafsat ta faɗa haka ta yi, ƙarfe 7 na safe ta yi serving nasu, inda Umma na shiru. Ganin Hajiya ne na yasa yau bata zagi ubanta ba, juya ta a hankali ta fice, inda Aisha ta bi ta da kallo don ta san dole Hafsat is after something. Tana shiga sai nasu direct toilet ta nufa, inda cikin sauri ta yi wanka sannan ta fito ta tarar da Baba Ladi. Har ta haɗa mata tea, kaya ta sa sannan ta zauna ta sha tea ɗin kaɗan tana kallon agogo saboda ƙarfe 8 take da lecture. "Baba, na tafi." "To a dawo lafiya, Allah dai ya sa baki mantuwa ba." "Eh, komai na cikin jakata, tun jiya na shirya su." Tana gama faɗin haka ta fice a tsakiyar gidan ta haɗu da Aisha. "Wannan shigan fa ina kika nufa?" "School zani." "Ashe ma hanyar mu ɗaya, ki jira na aika direba yanzu sai ya zo ya mu tafi." "A'a, bar shi kawai, ina da kuɗin a daidaita. Bari na tafi kada Umma ta gani. Sai mun haɗu a can to," ta faɗa. Ko da za ta fita daga gida, gateman ɗin buɗe mata ƙofa yayi, a cewarsa sai ya tambayi Umma ko kuma Haidar saboda ba zai yiwu ta fita haka kawai ba. Jim tai tana addu'a a zuciyarta Allah ya kawo da za ta fita.
Haidar kuma yanzu fitowarsa kenan daga apartment nasa, sanye yake cikin suit baƙa ta yi matuƙar masa kyau. Sai gashinsa da ya sha zara. Kallon apartment nasa ɗin ya yi briefly, sannan ya ci gaba da tafiya yana latsa wayarsa. Mota ya tayar, inda tun kan ya isa gate ɗin gateman ya miƙe jikinsa na mazari ya wangale ƙofar. Hafsat ganin ya wangale ƙofar ya sa ta yin shirin fita. Haidar ko a hankali ya tuƙo mota har ya iso gate ɗin. Ganin ya kusa isowa ne ya sa Hafsat saurin basa baya don kada ya gane ta. Yana zuwa wajen gate ɗin ya miƙa ma gateman kuɗi, sannan ya ja mota har ya fita da hancin motar ta mirror ya hange ta. Baya ya koma ya sake kallon ta, wanda ita bata san yana yi ba, sai kawai ji ta ya ce, "Hafsat." Ba ƙaramin buga zuciyarta ya ba saboda bata taɓa zaton zai iya gane ta ba. A karo na biyu ya kira sunanta, "Hafsat." Cikin sanyin jiki ta juyo kanta a ƙasa, da ka ganta ka ga mara gaskiya. Shi kuma ƙare mata kallo ya daga sama har ƙasa, cikin girgiza kai ya ce, "Shigo mu tafi." Cikin razana ta ɗago kanta tana kallon sa, amma sai ya nuna mata agogon hannun shi, don haka da wuri ta nufi mota. A hankali ta buɗe motar sannan ta shige gidan gaba. Direbin ya suka fita daga gidansu, tana ganin sun hau titi ya ce ta ce, "Ina kwana?" Ko inda take bai kalla ba bare ta sa ran zai amsa. Yogurt da ke cikin motar ya ɗauka tare da miƙa mata, bai ko kalle ta ba, karɓa ta ta buɗe masa sannan ta miƙa masa. Nan kuwa ya karɓa ya fara sha, ita dai tunani take bashi bayan shi da bakin magana ko godiya ne. Tana cikin haka tunanin haka suka jiyo ringing na wayarsa. Receiving ya tare da sa a hands free. "Haidar, ina ka tsaya har yanzu baka iso ofis ba?" Kallon Hafsat ɗin yayi wacce take kallon titi, sannan ya da kansa yana faɗin, "Ina hanya Yuni, menene? Me za ka je a can ba don na san ba za ka taɓa kai su Asma'u ba." Hafsat kawai ya ce mishi, wacce ita ma sanda sai da ta juyo ta kalli Haidar ɗin saboda tana jin duk abin da suke faɗi. Tsakanin makarantar su da gida akwai tafiya, shi yasa suka ɗan jima kafin su isa. Isar su kuma ya daidai da fitowa Aƙila daga motar gidansu. Sarraf idonta ya faɗa kan motar Haidar, da wani baƙin ciki ne ya taso mata. "Na gode," Hafsat ta ce, sannan ta buɗe murfin ƙofar za ta fita. Da wuri ya riƙo hannunta cikin razana. Ta juyo tana kallon sa, bai ko kalle ta bai cire gilas na idonta sannan ya ce ya yi mata alama da kan cewa ta tafi. "Ba na gani mai kyau in babu shi fa," ta faɗa a raunane. Shi dai bai ce da ita komai ba, sai ya gwada gilas ɗin da ya yi kuma ya tabbatar medicated ne, sannan ya mayar mata. Hannunta har rawa yake ta karɓa da wuri sannan ta fice motar. Ko da suka fita cikin sauri suke tafiya don ta cimma Aƙila wacce har ta juya ta fara tafiya saboda ɓacin rai. "Aƙila, jira ni mana. Daman sauri nake yi ne in fara shiga in kama mana seat dan na ga alamun yau za mu sha mamaki daga lecturer ɗin nan." "Da gaske friend?" "Eh mana, dan kin san yanzu ba a yarda da mutane, wanda ya kasance close the closest to someone yana cin amanarsa." "To fa Aƙila, me ya kawo wannan magana kuma ke da wa?" "Oho, ba komai, ke dai mu je." Ta ce ma Hafsat a yayin da take ƙoƙarin danna ɓacin ranta. Ko da suka isa hall ɗin sun ma samu malamin har ya fara lecture, suka ɗan samu guri suka maƙale yayin da suka ji malamin na cewa yana da appointment yanzu zai fita. Amma ya bar musu exercise da za su yi don kada time ɗin ya tafi a banza. "Aƙila, ki matso mana mu samu mu yi exercise ɗin nan, muna taimakon juna, ko me kika ce?" "A'a Hafsat, bari in na je gida zan yi." Ta faɗa ciki ciki kuma ba ta son yin magana. "Ni kam Aƙila sai in ga kamar wani abu na damun ki, ko ma me ki faɗa min, kin san ba ma ɓoye wa junanmu damuwan mu. Mu samu mu nemo mafita don an ce a problem share is a problem half solved. Ko? Ai dama dole ki ce haka, muguwa maci amana, na miki dare kin min rana, sannan yanzu ki zo ki neman ƙaryar nuna kin damu da ni." Aƙila ta faɗa a ranta tana jin kamar ta shaƙe Hafsat kowa ya huta. Sannan tana ta ayyana mugayen ƙuduri a kanta, amma a fili sai ta wayance ta ce, "A'a Hafsat, ban da damuwan komai, kaina ke ciwo sosai, yau na yi dauriya ne kawai na shigo school. Allah ya kyauta." "Amin amin Hafsa, yawwa dama ina so in tambaye ki game da Haidar, sai nake ganin kamar yana kyaran ki in kun shiga jama'a sai in ga kuna shiri, in ce dai baya miki wani mugun abu." "A'a Aƙila, in dai yana min ke ce mace ta farko da zan faɗa. Haidar ai ya cika mutum, yana nuna min ƙauna yadda kika san auren soyayya muka yi." Dam ta ji gabanta ya buga, take ta ji wani abu na taso mata daga cikinta ya tokare mata ƙirji. Ba shiri ta miƙe tsaye da saurin gaske. "Lafiya?" cewa Hafsa ta ce, "Babu, zan wuce gida ne kawai, da alama jikin nan zai matsa min." To bari in kai ki mana." "A'a, bashi, na gode, sai mun haɗu." Tana fita Hafsat ta Takura zurfafa a tunanin anya kwa lafiyar ƙawarta take, amma sai ta basar ta miƙe ita ma da shirin tafiya gida da ta ga kamar yau school ɗin babu serious. Bag nata ta ɗauka inda ba wacce ta yi magana saboda daman can Aƙila kaɗai ce ita ce ƙawarta. Na so ne ma Aƙila maganar Khalil, amma ba komai tunda dai an fasa auren. Fita ta zuwa gate na school ɗin inda ba ƙaramin tafiya ta sha ba, a gigice ta isa gate ɗin, amma sai ta ga ba abun hawa. Ta kai minti 10 ƙafafunta abin har sun fara ji take kamar ta koma gidansu, don ita kam wahalar gidan su Haidar ya ishe ta, ga uwarsa ko imani ba ta da shi. Kallon titi take sosai don tun da ta aure yau ne rana ta farko da aka fito da ita a gidan. Sun sha tafiya kafin su iso gidan su Haidar. Kuɗi ta ba mai a daidaita sannan ta buɗe, gateman ya buɗe yana mata sannu da dawowa. Hafsat, ba dai mantuwa kika yi ba? A'a baba, kawai dai na ga makarantar ba abin da ake ne. To, sannu da dawowa. Yau wata ce tare da zare veil nata jikin direct na jikinta, direct toilet ta wuce inda ta watsa ruwa sannan ta canza kaya. Aƙila ko yau Hafsat ta kai ta makura, dole ma ta tashi tsaye in har tana son ganin kanta cikin gidan. Call ta making, ana ɗaga ta ce ga ta a hanya. Gidan malaminta ta je inda ta lafta masa kuɗi, ya kuma mata alƙawarin daga yau zuwa gobe Umma za ta amince da aurensu sosai. Ta yi masa godiya sannan ta koma gida hankalinta kwance. Umma ce zaune a falo, sai Hajiya Nana daga gefe. Umma sai hararta take don ita ta rasa dalilin da ya hana ta komawa. Ke Zulai, ta so ki doke ni mana ki huta, don na fahimci haushi na kike ji. Murmushi ta yi wanda iya baki ya tsaya sannan ta ce, "Haushi kuma Hajiya? Ai ban isa na ji haushin ki ba." Tsaki Hajiya Nana ta ja ba tare da ta ce mata komai ba, daidai lokacin kuma Hafsat ta sa kai cikin falon. Durƙusa ta gaban su sannan ta ce, "An wuni lafiya?" Kan Hajiya Nana ta magana Umma ta riga ta. "Ɗazun ina kika je da Haidar a mota?" Tsoro ne ya kama zuciyarta sai buga yake, a hankali ta ce, "Ni? Eh, ƙarya ne miki? Daga ɗaki na na ga fitar ku, a ganin ki ban san fita da shigan kowa a gidan nan ba. To sannu uwan masana, miji dai da mata, don haka ban ga dalilin da za ki sa ta a gaba da tambaya ba, don haka don kina uwarsa, ke Hafsat tashi ki tafiye ki. Da wuri ta miƙe don irin kallon da Umma ke mata tsoro yake bata. A kicin ta tarar da Baba inda suke ci gaba da aikin tare. Umma ko miƙewa ce tare da hawa sama, a ranta tana tunanin ya zama dole ma ta sama Khalil mata tunda Hajiya ta fara son Hafsat, yarinya shiru shiru kamar munafuka. Safa da Marwa take a bedroom ɗinta. Tana tunanin mafita, a haka har Khalil ya shigo. "Umma, once lafiya ko kike ta Safa da Marwa? Ina kaga lafiya, yarinya nan har fita suke da Haidar." Shu'umi murmushi ya yana shafa gashin kansa sannan ya ce, "Tun farko da nace ki raba su baƙin kika yi ba, kaɗan ma kika gani, sai ran da kika ganta da ciki zaki san kin yi kuskure. In har ina raye hakan ba zai faru ba, dan in har za a yi jika a gidan nan to ɗanka ne ma ba na Haidar ba." That's like my mom, yanzu me ake ciki? Batun aurenka ne ke. Umma, ni fa ban ga matsalar yarinyar can ba, ke kike ganin in kika aura min ƙawa Hafsa za mu samu su bayanai a kanta. Shiru ta wani lokacin sannan ta ce, "Kuma fa ka yi gaskiya, hankali za mu karkata hankalinta zuwa gare mu. Ashe dai kin gane. Yanzu bari na kira Hajiya Balaraba na faɗa mata tunda kaga gobe daɗin ku zai dawo. Miƙewa ya inda ko sallama bai mata bai ya fice zuwa inda ya ga dama. Haidar, me ke damunka? Me ka gani? Ya tambaya yana operating system nashi. Dafa kafaɗarsa Suleiman yana faɗin, "Yanzu yarinya ƙarama kamar Hafsat har za ta iya juya hankalinka? Ina tunaninka da iliminka ya shiga? Ka manta ita ɗin ƴar wace ce a wurinka?" Numfashi ta ja inda ta rufe fuskarsa da hannu biyu sannan ya buɗe yana mai sauke numfashinsa sannan ya kalli Suleiman. "Man, me yasa kake ɗaga murya haka? Ka san fa zai sa iya samun ciwon kai. Besides, tambaya nawa kake min sannan wanne zan fara amsa maka?" A hankali Suleiman ya sauke numfashi sannan ya ce, "I am sorry Haidar, amma abin da kake yi ba daidai ba ne." "Me ne wanda ba daidai ba?" Ya tambaye shi yana miƙewa. "Haidar, yadda kake behaving ɗin Hafsat ba daidai ba ne. Yaushe mata suka fara rufe ma ido? Kar ka ce min yanzu ka san me mace za ka zama ɗan iska." Kan ya ƙarasa magana Haidar ya ɗebe shi da mari yana faɗin, "Man, da hankalinka za ka kira ni ɗan iska? How dare you? Haidar, ni ka mara? An mare ka ko za ka rama ne?" Shiru duk suka yi, Suleiman na dafe da kuncin da shi kansa ya san da zuciya Haidar, sannan kuma ya tsani kalmar ɗan iska. Tsaki Haidar ya ja yana faɗin, "Damn it." Sannan ya jawo wayarsa ya ban ma Suleiman ofis ɗin. Bin ƙofar da kallo Suleiman ya yana mai faɗin, "Haidar, ka mare ni kuma duk saboda Hafsat? Wallahi sai kai da na sani."
Sai kai da na samun mari na a rayuwa. Haidar ko mota ya shige inda yake jin ransa na tafasa kamar ya fashe. Masu sauraro, ai mun afuwa, a nan zan dakata, ma haɗu a shiri na gaba. Na gode.